Masail ɗin nan gabaki ɗaya wahabiyanci, wahabiyanci ne. Dukkan masail ɗin nan gabaki ɗaya wahabiyanci ne. Kuma ainihin duk wanda bai sani ba ya nemi littafin Mr. Homfor, wanda ya yi creating ɗinta, ya yi ta'asisinta da shi da Muhammad bin Abdulwahabi, ya ga abin mamaki. Daga nan ne aka shirya komai, komai abin da aka shirya daga nan ne. Duk wannan ta'asan da ake yi na addinin musulunci da sunan addini ne, wallahi tallahi Abdullahi bin Muhammadu bin Abdulwahabi shine ya founder ɗinsa, wallahi tallahi. To ku sani, ma dama in mutum bai samu wannan soyayyan ba, to ya shiga haɗari a rayuwansa. Mutum ya riƙe falle ɗaya ne kuma ba zai kai ba, sai dai Allah ya kiyaye. Domin yanayin yadda gobaran imani ya shiga cikin al'umma a yanzu, to za ka ji abubuwa marasa kyau kuma akan manzo Allah. Kai tsaye ake isa masa da rashin arziki, wanda manzo Allah da wannan magana guda ɗaya kusan wanda shi Hassan ya yi bayani a ƙarshe, ya isa, ya ishi mutum arziki, ya isa kai godiya wa manzo Allah. Wajen mutuwarka, manzo Allah ya nema maka sauƙi a rayuwanka kafin rana. Ya ce, Allahumma shaddid alayya wa hafif an ummati. Allah ka tsananta a gare ni, ka sauƙaƙa wa al'ummata. Wannan ya ishe ka, ko da mahaifiyarka bata isa ta maka wannan ba. Amma manzo Allah ya yi wa dukkan al'umma, Allahumma shaddid alayya wa hafif an ummati. Amma wannan kake ganin annabi bai yi ba, ko bai kai ba, ko bai isa ba, ko ba dole ba ne a so shi. Ai kaga taɓewa ya zo. Kuma mutum yana maganar cewa shi yana daga cikin ma zaɓaɓɓu a cikin musuluncin a tunaninsa. Wahum yahsibuna annahum yusinuna sun'a. Zatansu da riyawarsu su ne manyan bayan Allah, wanda duk bai zo ta wajensu ba, to kawai maɗarudun, sun jefe shi, sun fitar da shi, sun wargaza shi. Amma da yake manzala ya riga ya nuna mana ga ƙa'ida, su wane ne masu irin wannan tunanin? Sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani, sufaha'ul ahlami, haka manzo Allah ya kira su, masu wawan tunani. Idan sun tashi sun tafka wani magana, sai ka yi mamaki, kuma ka kalle su a matsayin malamai, wai malami. Amma in yayi magana sai ka ji abin babu gaba ɗaya, kawai yaro ma sai musu dariya. Misali, wani kwanan nan wanda na gani, wani wawa gashi har farin gashi ne da shi, wanda kaman ya doshi ya kai shekara 60 da wani abu dai, dan ina ganin ya kai irin shekarunmu. Amma gashi kuma ya ɗauro gyalen matarsa, yana zaune, wai an buɗe wata zawiya a unguwarsu, wai yara, wai yana jan hankali ne kar a bar yara su lalace, wai tarbiyya ta lalace, wai yara sai Allah, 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 wai abin da suke faɗa kenan. Su ba karatun Alƙur'ani ba, ba karatun hadisi ba, Wai yana jan kunne ne an halaka. Kaji halakakke ne wanda abin da Allah ce qulillaha summa zarhum fi haulihim yal'abuna. Qul Allah, ku ce Allah, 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 haka nassin Qur'ani yanda ya ce kenan. Ku ce Allah, qulillaha ya Rasulullah, summa zarhum fi haulihim yal'abuna. A bar wawaye a cikin son zuciyarsu da son batansu su yi ta wasa. Sannan manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu, ba za ta da kiyama ba sai an rasa masu faɗan Allah, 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 Allah. Amma shi kuma sai ya ce lalacewan zamani ne ya kawo faɗan Allah, Allah. Ta Allah, kaman a natse yake fa, amma bugagge. To wannan a gurinsu za ku je ku karɓa addini. Duk wanda ya kama addini ta wajen wayannan to ya shiga taka. Wai zazanan tafil wihadi annahu fawqa sara. Mutum ne ya fada yana cikin rijiya, ya fada gaba 100 ba a fito da shi ba, amma yana cewa ku gafara, yana ihu daga ƙasa, ya ce wallahi in na diro to mutum zai ji a jikinsa. To ina za ka diro? Rijiyar za a juya ta sama ta koma ƙasa, ko kuma kaga shi dai ai ya tafi. To haka sufaha'ul ahlami, saboda gaskiyar lamari maza Allah ya riga ya bambanta, ya nuna, an riga an nuna wayannan abubuwan kuma suna kan bayyana, suna kan bayyana. Saboda haka ana tunatar da mu ne mutum ya san yadda zai yi ya kama bayan Allah. Kar ka kama abin da zai cutar da kai. Liya halaka man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyinatin. In za ka halaka, ka halaka da hujja, kana sane ka halaka, ka bi wanda duk ka ga dama ka bi. Amma duk wanda ya taɓa manzan Allah ko ɗan waye shi, ko wane ne, wallahi tallahi ba zai kai ba, ba ma kaiwa ba. Taɓa manzala, taɓa manzala ya fi shirka. Taɓa manzala. Inna Allah la yaghfira an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To taɓa manzan Allah ya fi shirka, domin shirka ana yi wa mutum wa'azi ya dawo, amma taɓa manzan Allah gubar ba ka gane ka taɓa manzan Allah balle ka tuba, ka ji tashin hankalinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum ba'd li ba'd ba'dukum li ba'd an wa antum la tash'urun, wa antum la tash'uruna. Ba za a barka ka gane ka yi faɗa da annabin ba ma, ba za a barka ka gane ba balle ka tuba. Kaga shirka kuma ana sa ka ka tuba, amma taɓa manzala ba a barin ka ka tuba, ba a barin ka ka gane ma balle ka tuba. Shi yasa wanda ya shiga ya shiga, wanda ya tafi ya tafi. Kuma dukkan masail ɗin nan gabaki ɗaya wahabiyanci, wahabiyanci ne. Dukkan masail ɗin nan gabaki ɗaya wahabiyanci ne. Kuma ainihin duk wanda bai sani ba ya nemi littafin Mr. Homfor, wanda ya yi creating ɗinta, ya yi ta'asisinta da shi da Muhammadu bin Abdulwahabi, ya ga abin mamaki. Daga nan ne aka shirya komai, komai abin da aka shirya daga nan ne. Duk wannan ta'asan da ake yi na addinin musulunci da sunan addini ne, wallahi tallahi Abdullahi bin Muhammadu bin Abdulwahabi shine ya fonda ɗinsa, wallahi tallahi.
Kuma gashi nan sun sani, amma suna ta ƙoƙarin dagewa cewa ba shi ba ne, ko kuma shi yasa duk abin da aka kawo musu, ko menene in dai ka kawo musu ba za su yarda ba, ma dama ba shi malaman su suka ɗora su a kai ba. To kaga kuwa ai an ba wa mutum mummunan guba a rayuwa. Allah ya kiyaye mu. Amma mu alhamdulillahi ba guba aka ba mu ba. A'a, khalisan shurban khalisan ne, lazzatan lisharibina, shine al-aslu wal ma'u as-safiya at-tahira, sannan wal asalu wal laban. Wannan shine aka ba mu. Domin istighfari, salati wa manzo Allah, la ilaha illallah, shine duk gurin da aka ja ka sai ka dawo. Duk gun da aka ja ka sai ka dawo, sai ka shiga, ka tabbatar da abin da ake so ka tabbatar da shi a ciki. A ƙarshe muna cikawa da imani. A ƙarshe dukkan 'yan ɗariƙa, dukkan 'yan ɗariƙa ƙarshensu sai kaga sun cika da kalman shahada. Wannan kawai ya isa mu yi wa kowa wanda ya isa ya kawo ubansa, mu ga iyayenmu. Domin man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhal jannata. Dakhala ba sai da hulu ba, a'a, dakhala ya shiga. Saboda haka muna ta fafutuka akan wannan za mu rayu, kuma insha Allah a kansa za mu mutu, a kansa za mu tashi, albarkar matsayin manzo Allah.